Ya.
Allah ba sarki.
Ba ta kayanta.
Eh?
Mu kasuwa ma mu san.
Direba ne ni.
Ba ita ba o, ba ita ba.
Auto.
Wata ce ta zo ta ɗauki kaya ta sure ta tafi, na nema na rasa. Hey!
A nan ya ɗauka.
A nan ta sure, na tana gyara kafa shi ne ya tafi.
Ni yanzu yanzu na ajiye su. Yan dako ne burjik a nan gurin, wani ta dora ɗan dako kaya. Ni ma yanzu na sako ina gyara ƙofa. Na sako ina gyara ƙofa take cewa na sure kayanta.
Dakun, ka taimaka mata da Allah ka nemo mata shi ta sure.
Ki dako a nan gurin.
A'a, kai dai ba ruwan ka jiki.
Hey!
Sarkin kasuwa?
Yalla wai.
Barka dai.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Yaya aikin?
Alhamdulillah.
Yaya kuduba kutuba jama'a?
Alhamdulillah. Na fa gode fa sarkin kasuwa.
Allah sarki.
Shekaran jiya na je gida na gani ya yi ja. Na ce ya aka sai aka ce ai sarkin kasuwa ne ya kawo kwandon tumatir da atargu.
Ai lokaci ka san yayi.
Eh, gaskiya.
Ai da aka ce damuna ta karya. Insha Allah tattasai zuwa tumatiri. Duk za ka shiga nan kaje kaje cin kasuwa.
Gaskiya ne wannan.
Janyewar damuna ne, janyewar ruwa ne. Wani lokacin yake dake dake da abu na amma ai yanzu ai.
Amma sarkin kasuwa, abin da ya bani mamaki, baka tafi can sakatariya ba. Saboda ni fa saboda yan jagadiya suna damuna.
Ranka sarki.
Nan nake zuwa in huta a nan gona na.
Allah sarki.
Kaga can? In na shiga ƙungurmin can kaga ba wanda zai tunanin ya ce ciyaman yana can gun.
To wato aka sai aka samu yanzu ma.
To.
Ai a gida suka yi mun bayani suka ce tuntube shi a gona.
Me yake tafi da kai?
Madalla, ranka dai abin da yake tafi da ni.
Eh.
Ranka dai ita fa rayuwar nan zaman lafiya ake wa.
A'a.
Ko ba gaskiya ba?
Zaman lafiyar ne ma yasa nake zuwa nan in zauna.
To ranka ya daɗe, in ba a yi maganin abin da na zo da shi ba fa zuwa nan ɗin ma zai gagara.
Nan gurin?
Nan ɗin.
Nan gurin?
Eh. Tambayin dalili.
To me dalili?
Madalla. Ranka ya daɗe, barayi fa san uzura mana. Mu ta ɓangaren mu.
'Yan kasuwa.
Madalla, kasuwa ba ka da ikon ka sai ɗan wani abu za ka ci, yanzun nan za a raba ka da shi.
Masu yankan aljihu.
Yanzun nan barayi ne suka addabe mu. Ɗan keke ne ka kafe, a'a ɗan babur ne ka kafe, yanzu za ka zo ka tarar da shi baya gurin.
Na ji daɗi na kuma gode maka.
Alhamdulillah.
Saboda lokacin da na ci zaɓe kai ma da haɓakawanka da ƙoƙarinka.
An sha Allah.
Da jama'a.
To alhamdulillah.
Ta ɓangaren tumatiri.
Da ƙwarai kuwa.
'Yan tumatiri, 'yan atarugu.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Masu awo.
Ranka dai.
To abin da za a yi yanzu.
Eh.
Zan kira DPO a waya.
Yawwa.
In sanar da shi in ce lalle lalle wannan emergency.
To alhamdulillah.
Emergency.
Da kyau.
Ina so in a tabbatar min da tsaro a cikin kasuwa.
An gama.
Ba na so in ƙara ji ko an ɗauke babur ɗin wani.
An gama.
Ko an ɗauke keken wani.
Alhamdulillah ranka dai.
Eh, duk abin yanzu sarkin kuma sarkin kasuwa.
Allah saka da alheri. Ranka dai.
Kai kaɗai ka san gurin nan.
Eh.
Da Allah kar a nuna.
Insha Allah.
Ka fahimci me nake?
Eh, na gane.
Eh, ba na san Ya yau.
Ba mai ci. Ba mai ci.
Kai kaɗai san ka san gurin.
To madalla kai dai.
Madalla.
Za ka gansu in dai suka zo su lalube nerar ko ku su yanka ma sharri abun ka ba nerar. Wanga mai kalangun shi ma munafiki ne shi. Ta kasuwar ƙauye.
Malam, ya za ka buge ni kuma ba za ka ce mu komi ba, eh? Dan ya za ka buge ni? Eh? Kai waye? Tsoron ka nake ji?
Wai kai daga ina kake?
Eh? Da kai na kaga na yi kamar na fito.
To me ne ma yanzu?
Dan ya za ka shigo hannuna ka ce kuma ba zan ma magana ba, ai haƙuri ya kamata ka ce.
A ƙasa kake, a ƙasa nake, amma na shigo hannunka?
Wane kuwa?
Na shigo hannunka?
A ƙasan ma da ka ake tafiya?
Wanne ne hannun naka?
Wannan hannuna ne. Nan kuma ka shigo haraba.
Kai, ku saurara. Dan girman Allah ku rinka jin tsoron Allah. Haba haba malamai. Au kai shi kai baka da gaskiya wallahi.
Salamu alaikum.
Shine ka gan shi bulkumi zaka cuce shi.
Salamu alaikum.
Amu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa al'umma aka shiga cikin wani hali, zalunci ne ja mana. Da kaucewa hanyar tafarkin Allah shi yasa mu a wani hali kowa ya shiga uku. To mutane in ba mu koma ga Allah ba babu yadda za a yi mu ci gaba. Bawan Allah nan ka zo, ni ina nan sallah alwala fa nayi. Na daura alwala.
Ka ce fa alwala kai.
Alwala ne zan an tada sallah ma ni na fito.
To me ya faru?
Abin da ya faru? Wannan bawan Allah ka zo ka shalli kafarsa kake so ka karya shi saboda ka zalunce shi dan kaga ƙarami ne. Ku ji tsoron Allah malam.
Ka rabu da su.
Wanwan ya shigo wanwan.
Kaga wallahi sai na kai ku gurin yan banga.
To ni ba
Wallahi billahi ladi sai ni fa nan fa ina rumfar gade mai na alkama fa.
Kai kuma me ka
Ina rumfar Ina rumfar gade mai na alkama.
Ni ma din yi mun za kai?
Ina kallon ka da abin da kace.
Hannuna da ka riƙe hannun
Ni na bangaje shi.
Ka bangaje shi kuma ka tukukuye shi. Ka dakune shi zaka cuce shi. To sai na kai ku gurin yan banga.
Kawai sai ka zalunta.
To ni da wannan zan ci.
Wai hannuna da ka riƙe.
Ba zan cire maka.
Ina da magana jama'a.
Da wannan zan ci saboda Allah.
Hannuna da ka riƙe.
Wai!
Ni da wannan zan ci yanzu.
Wai wai.
Da wannan zan ci ne.
Wai wai ka ni nan kuma to kuma ni da me zan ji? Wai wai wai.
Kamu da Allah.
Ni ku ƙwace mu.
Allah malam kai malam ka sake ni.
Kai.
Ka sake ni na ga.
Da wannan zan ci wallahi.
Ba ka cika ni ba ne ko me?
Da wannan zan ci wallahi.
Ta kanka kake ta kai na.
Ya faru yake faruwa ne?
Saje. Rike wannan da ke. Dama su ne barayin da aka turo mu.
Okay.
Wannan gashi right handed kanan su gaba ɗaya. Kaga wannan ma ga
Na sake ka.
Kaga wannan ga hannunsa nan.
Wallahi tallahi billahi ladi.
Ci kogun.
Wallahi ka Baka sani ba, baka sani Baka sani, ina so ka gane.
baka riƙe wannan. Hold him very well.
Wallahi ba haka nake. Wallahi ba haka nake. Wallahi ba haka nake. Ta ce maka.
Rayuwa kenan. Ai ina gaya miki uwar gida, duk abin da mutum zai yi, duk abin da mutum zai yi a duniya to ya riƙa sanin fa Allah yana jinsa kuma yana ganinsa, sai kai nasara. Amma a ce a rayuwar duniyan nan sai ka bata, ka zo ka shiga wani hanya ta daban sannan ka samu ɗaukaka ko liɗifi ko wai dukiya, wallahi ka mutu. Saboda duk abin da ya baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi. Ki dubi da a rana ɗaya sai in cika wajen 15,000 nan, nan ma in cika na haram. Amma yanzu kwa da na da saran itace na bai ban samu 150 ba, amma za ka ci kuɗinka cikin kwanciyar hankali. Ha? Amma fa kar ki zaci cewa wai saboda na shiga hannun hukuma ne na hankali, a'a. Ha?
Ai ni kaina yanzu hankali na fi kwanciya da wannan sana'an nan.
To.
Wallahi da hankali na a tashe duk abin da kake, wallahi zuciya na fargaba yake, amma yanzu hankali na a kwance.
Kinga, me kike so in na fita in siyo miki saboda harshe ya canza?
Awara kawai yau nake sha'awa.
Awara? Uwar gida, uwar gida. An gama in dai awara ce. Wannan ai mai sauƙi ne cire wando ta ka. Zan koma. Eh, za mu fita. Ai rayuwa da kake gani a ci halak. A ci halak a zauna lafiya.
A uwar gida ni zan fita. Sai Allah ya dawo da ni.
To ni ga ka da ka kana a leda, ni ba fa abin da na taba a ciki dan ba zan ci ba.
Ban gane ba. Ta na ce fa kayan daɗi na je miki a ɗaki na ce rogo.
To ni suna nan ba abin da na taba a ciki, ba abin da taba suna nan a ajiye kuma ba zan ci ba.
Rogo da ƙaragon yanzu ke har ki rena rogo da ƙarago. Rogon da kuli-kuli ki same shi har ki rena shi.
To ni dai ba zan ci ba tunda ka san ni na fi son nama. Na fi son nama da kifi da kilishi. Ka san ni ban da in ba nama ba ni ba na son cin komai. Ka je ka kwasan wani rogo da kuli-kuli mai zan yi da shi? Ka jibi fatar jiki da ka gani. Saboda cin nama kaga ai yadda ya kyau.
Kin san da yake wani lokaci.
Ai ga kayan ka can a aje ba abin da na taba.
Eh.
Kosai ko?
Wallahi ya gina jiki.
To ai gara kosan ma da rogo.
Ai baki gane ba. Bari in fito miki a mutum. Na ga ke ba kya gane cewar karanta miki nake. Idan ya huce rogo da kuli-kuli a gidan nan, ba ni da wani abu da zan iya sabowa na kawo. Domin daidai gwargwado na Allah cikin ikonsa ya mun ni'ima a yanzu har ibani ƙarfin da zan je in samu abin da zan samu rogo da kuli-kuli na musamman. Ke kuma har ki ce ba za ki ci ba, to sai dai ki zubar wallahi. Kina so wato ki sake cuta ta kenan, ki madadin ruwa kenan ko? A na ci gaba mai haƙa rijiya, ina ta gaba ina ta daɗa shiga duhu, ina ta gaba ina ta shiga ƙasa ko? To ni na san irin bala'in ɗauki ba daɗi da na shiga hannun ma'aikata. Ehe, ko ba bindiga ko karama wata abaci a gurin ma'aikaci. Amma ke biki gane ko? Yanzu Allah ya taimake ni, Allah ya shirye mu. Na sabo miki rogo da kuli-kuli kin ce ba burge ki ba, to kan burge ki. Ai ya kamata ki koyi da matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su wani lokaci ma kullum a cikin nasiha suke. A'a mazajen ma wani lokacin an fita in dai ba a samu halali ba. In dai ba a samu halali ba a dawo haka. Kar a kawo haramin gida. Ko? Saboda haka ni rogo da kuli-kuli yadda kika san balangu da tsiren koda da algaragis haka nake jin su. Ehe! Ni zan fita.
To mai gida tsaya. Ai da ma ai wannan abin da wannan maganar da na yi. A irin wasa da abin eh dan raha ne haka na mata da miji na dan jaka da shi shine ai kai kuma na ga ka hau.
dare na Eh raha da na hau ma na
Amma tunda Allah ya sa da yanzu ka shiri mai gida, ai dole ne ma in gyara. Ko ba haka ba tsakanin da kai ba faɗa yanzu.
Kwarai.
Sai zaman lafiya, sai wasa da dariya.
Da ikon Allah.
Ka gani? Allah Ubangiji ya sa dai ka shiri kenan.
An daina abin da aka yi da.
Sai raha, sai wasa da
Ga sana'a ta samu. In dai maganar nikan inji. In dai maganar nikan inji ne aka ce miki.
Haka ne mai gida.
Wannan na Rabi mai nikan inji, na Rabi mai tahuna. Ai in Allah ya hore yau ɗin nan har kilishi zan samu. To alhamdulillah, har kilishi zan samu.
Ai haka ake so.